Tchiani ƙiri-ƙiri lokacin da ya zo Togo, wai ya tara 'yan Nijar, ya rasa abin da za a ce musu, wai su yi biyayya ga 'yan ƙasar Mali, 'yan uwansu ne, su kama hannun juna, ba a ƙi ba. To mi ad dalilin Tchiani wai ya ce mu mutane wai in ɗan Mali ya mare ka, wai tsananin biyayya, in ya mare ka ga wanga kumci, wai ka bashi wanga kumci ya ƙara ma mari? Kenan shi da kanshi Tchiani ya hirgice, bai san abin da shi kai. In tahiya Tchiani shi kai, sai ka gani tahiya tahiya, wai wai wai, gudu gudu. A komo a ce ma 'yan ƙasa an tu wata rana fa sai labari da wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau musibti, yau samdic, 24 ga wata na huɗu na musulunci, Rabiu Thani, hijira 1446, ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 26 ga wata na 10, Oktobar, miladiya 2024. To, ‘yan uwa musulmi masu albarka waɗanda suke bibiye da mu sau da ƙafa, kun dai ji abin da Maras Dalili yake cewa. Wannan shi na ya nuna cewa Maras Dalili maƙaryaci ne, bai san aikin da yake yi ba, ya riga ya kiɗime da shi da dukkan waɗanda suke taɓa mishi yayin da yake faɗin magungunan da yake faɗi na waɗanda ba su da kan gado. In ba ku manta ba, Maras Dalili shi na da kai ne ya ce mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bai taɓa zuwa ko ina ba, daga fada shugaban ƙasa sai ofital, ko shi guda na shi ka tahiya shi komo, ko ba haka ya ce ba? To yau kuma kun ji shi ya ce lokacin da ya zo Togo. Ashe mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya taɓa zuwa Togo. Ka Allah da ya ɗebe maƙaryaci albarka. Kai! Shi na duk abin da ba gaskiya ba sai an samu tufka da walwala a ciki. Kai na ke haushi kana cewa mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani bai taɓa zuwa ko ina ba. Yana kwance a cikin ɗaki, daga fada shugaban ƙasa sai ofital, ko shi guda na shi ka taya shi dawo guda ne. Yau kuma sai gashi ka ce ya zo Togo ya tar da mutane, ya ce a zama uwa ɗaya uba ɗai da 'yan Mali da 'yan Nijar, to babu laihi. Amma mi zai sai yawar a ce wai in ɗan Mali ya mare ka da kumatunka na dama ka bashi na hauni? Kai baka sa abin da yasa ba. Ashe kai ɗibgegen jahili kake. To kana ganin shi mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani wannan magana akan ra'ayi ne na ya faɗe ta? Ai magana ce wadda magabata suka faɗi a kai. Ka koma cikin Linjila, Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi na ke karantar da mabiyansa a cikin Injila, mujallad na 6 shahi na 24, shi ke karantar da mabiyansa cewa duk wanda ya mare ka da kumatunka na dama, ka muƙa mishi kumatunka na hauni. Gashi, min kalamul Masihi Isa bin Maryama fi kitabil muqaddas Injila: man darabaka ala khaddika al-ayman fa arid lahu al-aysar. Duk wanda ya mare ka, inji Annabi Isa a cikin Injila, ga kumatunka na dama, ka miƙa mashi na hauni. Kai kana ganin maganar wasa ce, magana ce a cikin Injila rubuce. Amma kai saboda kana ɗibgegen jahili, baka san inda ruwan daga ma wanka ba, ka ɗauke ta magana izgili kana ta sarɓi. To la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba mu bambantawa tsakanin annabawa. Da haka wannan magana ce cikin Injila, kuma Annabi Isa ke karantar da ɗalibansa da almajiransa da mabiyansa wannan magana. Kenan dan mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce haka, ai ba laihi ne ba. Neman zaman lahiya ne. In ka ɗauka dukkan mayya-mayyan magabata jaruman duniya haka suke cewa. Ai yana daga cikin jinjinawar da Indiyawa suke ma Mahatma Gandhi da son zaman lahiya. Ai wannan magana ita ce shike amfani da ita. A zamna lahiya, a zamna lahiya, in ji Mahatma Gandhi. Duk wanda ya mare ka da kumatunka na dama, ce ba shi na hauni, ai ba shi na ci ba. Magana ce wadda an rubuta a cikin Injila. Dan kana ɗibgegen jahili kai baka sani ba, kana ta sarɓe, kana kuwa, kana ganin kamar wai kai ka ci gari na. To ka ji amsar ka. Saboda haka ba mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani na ya ce haka ba, a magana ce wadda tana nan rubuce a cikin Injila.
Sa'annan kuma kace Tchiani ya hirgice, wato tahiya yake yana gudu, yana yi, yana waiwaiwaye. Shi saboda Allah akwai hirgitacce kawan mutumin da ya bar garinsu, wanda yake cewa ƙasarsu ta, ya gudu ya barta, ya kasa zama a cikin ƙasar? Duk akwai hirgitacce irin wannan mutum? Shi yanzu baka san matsayin mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani a cikin garin, a cikin ƙasar Nijar ba? Baka ji yanda talakawan Nijar suke alfahari da shi ba? Baka ji yanda duniya take masa take ba, zaki Afrik? Baka ji wanda aka ce ba? Ashe kai munafiki na. Duk yabo da take da jinjina da ake ma mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, kana cewa kunnen ka ba su taɓa ji ba dan kana munafiki. Kai yanzu kaga kamar tsoro ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kai yanzu kaga mutumin da ko gaba gaba kun kai da kai da mai girma shugaban ƙasa, kana ganin zaka yi wani abu. Eh, kai, Allah dai shi waddan mutumin da bai san ruwan daga mai wanka ba. Saboda haka hirgitattu suna waɗanda suka gudu suka bar garinsu, waɗanda suka tsere suka kasa zama garinsu, suka koma wasu garuruka, kuma suna ƙoƙarin zuga waɗanda azzamna daram a cikin garurukansu, ko rai ko mutuwa, wai cewa su tadda hankali. In maza kuke, ku koma cikin Nijar mana. Da kai da mabiyanka da waɗanda kake bi, uwayen gidanka, da waɗanda suka kasa yawo a cikin Nijar, da waɗanda suka kasa zama Nijar, in maza kuke, ku dawo cikin Nijar ku zamna. Eh, ai sai ku nuna mazantakarku. Sai ku koma cikin Nijar ku zamna, sai a san maza kuke. Ku yi yaƙi kamar da kuka ci gwagwarmaya ta kuka yi. Sai ku koma cikin Nijar, sai a yi gwagwarmaya tare da ku. In dai maza kuke, in dai kuna da zarra a cikin jikinku, mun ƙalubalance ku, in maza kuke, to ku koma cikin Nijar ku zamna. Hey! Sai a san kun tabbata maza, domin maza suna gwagwarmaya na a cikin garinsu, a cikin ƙasarsu suka yi, ko rai ko mutuwa. Dukkan inda magwargwamanta suke a cikin duniya, waɗanda suka yi gwagwarmaya, suka yi yaƙin 'yanci, cikin garin nan na suka zamnawa in rai in mutuwa. To in dai da gaske na ba munafukai kuke ba, to ku dawo cikin Nijar ku zamna a yi gwagwarmaya tare da ku. Sa'an nan magana ka ta ƙarshe kace a komo a ce a nemi gafarar 'yan ƙasa. Ai kai na zaka neman gafarar 'yan ƙasa. Da kai da waɗanda suka ce Nijar bata iya tsayi da cinanuwanta ba, da kai da waɗanda suka ce Nijar bata iya biyan kuɗin ma'aikata ba, ku na za ku dawowa ku nemi gafarar 'yan ƙasa, domin 'yan ƙasa suna nan shirye da ku. Wallahi, ko hukuma bata ɗauki mataki a kanku ba, in ba ku nemi gafarar 'yan ƙasa ba, 'yan ƙasa da kansu za su ɗauki mataki a kanku, duk da kun ka shigo Nijar. Ina rantse maka da Allah game da wannan magana. Ko hukuma bata ɗauki dai mataki a kanku ba, game dai da yadda talaka suka fahimci cewa ba ku son ƙasar ga ta Nijar, game da yadda talaka suka fahimci cewa kuna mai da ƙasar Nijar baya, da kai da waɗanda kake biya da karnan farautar sarwa 'yan siyasa, wallahi ko hukuma bata ɗauki mataki ba a kanku cikin Nijar, in kuka dawo, talakawa kansu za su ɗauki mataki a kanku. Da haka kuna lokaci tun bai ƙure muku ba, ku yi ƙoƙari ku nemi gafarar talakawan nan na Nijar, ku nemi afuwarsu, ku nemi su yafe muku, ku dawo cikin gida ku zamna. Baki shi kenan, dan kuna an masu laihi. Au, kuna kuka yi ma Nijar laihi. Ku kuka ce a zo da ECOWAS da Faransa da Amerika su zo su logaye Nijar. Ashe kuna kuka yi ma Nijar laihi. Kuna kuka ce kun san da Nijar bata iya biyan ko ma'aikatanta ba. Ku kuka yi ma Nijar laihi. Kuna Nijar ta aika jakadanta ya tahi Majalisar Ɗinkin Duniya wurin magana, kuka yi munafunci kuka hana ya zo ya yi magana, kuka yi ma Nijar laifi. Kuna za ku neman gafarar mutanen Nijar, don kuna an masu laifi. Saboda haka Allah ya tsare muna ƙasar mu ta Nijar. Allah ya tsare mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Yayi, mun gani, mun gode. Wannan shine baƙin cikin su. Abinda ba su taɓa tammaha ba a rayuwarsu, ba su taɓa tunanin Nijar za ta tsaye da cinanuwanta ba, har a samu ci gaban ƙasar Nijar, a samu ayyuka ga suna ana yi na alkhairi, a samu sauƙi a cikin mai, sauƙi a cikin siminti, sauƙi a cikin asibiti, sauƙi a cikin rayuwa, sauƙi a cikin tsaro. Duk ba su taɓa tunanin wannan ba a rayuwar duniya. Babu hanyar da ba su bi ba domin su hana waɗannan abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da gaskiya, walau karihal kafiruna, ko da kafirai waɗanda ba su daidai da Allah ba su so ba.
Saboda haka Allah ka tsare mana mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Allah ka kiyaye ƙasar Nijar. Allah ka ɗaga martabar ƙasar Nijar. Allah ka kare ƙasar Nijar daga makircin makirrai turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzaluman karnan farauta 'yan siyasa da suka kasance karnan zangai suna haushi a cikin yanar gizo ta social media, sarwan kaɗan su koma cizon mutane. Allah ka tsare ƙasar Nijar daga makircin su. Akwai mataimakinsa Prime Minister Ali Lamine Zeine, Allah ka tsare sa, Allah ka karfafe sa. Akwai maye-mayen ministrori irin su Modi, irin su Tumba, su Colonel Ibro da sarwan ministrori da mambobi gaba ɗai na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, da gubernar gubernar na jihohin Nijar gaba ɗai, da préfet préfet na jihohin Nijar gaba ɗai, da AD AD na jihohin Nijar gaba ɗai, da sarakin gargajiya, uwayen al'umma. Allah ka taimake su, Allah ka tsare mu su, Allah ka kiyaye mu su da kiyayewarka, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da aka ɗora musu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.